To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa Sarki Zaki fatan alkhairi da babban malamin mu da ya zo ya karatu. Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah. Malam Alkanawi, kamin ina maka sanda zuwa, kamin kai magana ina bin ka bashin video.
Amin ya Rabbi. Muna maka barka da zuwa.
Malam Alkanawi, kamin kai magana ina bin ka bashin video na jiya da kace na Malam Isaka Rabiu ka turo mini.
Okay, to na kawo guda ɗaya yanzu haka, a yanzu haka na kawo guda ɗaya, amma ba shi bane.
Oh, okay.
Shi ma wannan insha Allah zan sa.
Eh, amma wannan nake nema saboda wannan ka riga ka faɗi jiya.
Eh to ba matsala insha Allah. Ba matsala zan tambaya.
Masha Allah. To bismillah, muna jin ka Malam Alkanawi, muna jin ka.
Na'am, farko malam zai yi min irin ta Malam Musa ne wanda ya yi a ƙyale min lokaci kawai na yi bayani, ko kuma mintuna za a bani?
To kai tambaya. Malam, wai za ka yi masa, wai za ka yi masa
Irin yadda Malam Musa ya yi, to haka na fi so gaskiya.
To wai malam, wai za ka yi masa kan da Malam Musa ya yi ko dai a'a
Eh, to, Mu lokacin mu a ƙure yake.
To
Ta yi shi Malam Musa yana da lokaci ne sosai. Mu kuma lokacin mu a ƙure yake, saboda haka sai ka kwatanta ka lura da
To malam
To shikenan, duk da haka amma aka maka lawo duk da haka.
lokaci.
Na'am.
To ga wani farko zan sa wannan audio, malam ya yi magana dangane da larabci.
Na'am.
Wanda Sarki Zaki, kurakurai na larabci ni dai ban ji ba sosai da yasa dan a yanzu da kasa wa ban ji ba sosai, amma Sarki Zaki, wannan zan sa shi yanzu.
To muna jin
Sai ka ji yawa, idan ka ji sai in faɗi kowaye kuma sai in faɗi kurakuran da ya na larabci a yanzu haka zan sa yanzu.
To muna jin ka, muna jin ka, muna jin ka.
Ba wani
Malam Alkanawi, salamu alaikum, ba mu ji fa. Ba mu ji.
Na'am, Sarki Zaki, zan ƙara sa a wajen saboda a ƙara ji sosai a ji
Ba ban ji ba da ka turo ni.
Ya faɗi me yake so ya faɗa.
Okay, me?
Na'am, Sarki Zaki, wannan da ka ji shine halifa yanzu na Sheikh Ibrahim Inyas a Kaulaha kenan.
Na'am, wane ne? Eh, me ya faɗa?
Hello?
Hello, to me ya faɗa? Alifan Sheikh Ibrahim da Kaula, to muna jin ka.
Yawwa. Yawwa, wanda yake na yanzu kenan, da wancan Allah ya masa rasuwa sai aka sa wannan.
Na'am, masha Allah.
Malam ya karanta nahawu, alhamdulillah, akwai nawasib na fi'li mudari'i wanda akwai lamu ta'lil, malam ya sani akwai fi'ili mudari'i da ake masa nasaba bayan lamu ta'lil, akwai an mudmara.
Na'am.
Jawazan kenan idan ya zo ba'ad da lamu ta'lil, wanda malamin zan ƙara maimaitawa idan na faɗi kuskuren sannan sai in ƙara sawa.
Eh, muna jin ka.
Yace li yawa yace
Eh, ba ban ba da dama a kuma sawa ba, mun ji, muna da lokaci.
Eh, muna jin ka, muna jin ka, ci gaba.
Kawai in ka yi ka bai ka yi jawabinka.
Ci gaba malam.
Yawa, yace li sharikana, sai yace wali sa'idunana, yace ya ƙara maimaita kuma yace wali yu'ayyidunana. Zan sake sawa saboda malam ya ji, saboda ya tabbata cewa hakan ya faɗi.
Eh, okay. Ya manan shi?
Fi'ili mudari'i idan aka samu af'alul khamsa kamar wannan shine yazo.
Na'am.
To akwai nasaba da ake wa fi'ili mudari'i da an mudmara ba'da lami ta'lil.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu idan af'alul khamsa ne, kamar yanda ya faɗi shi, yace li sa'iduna na.
Na'am.
Ba a yin isbatin wannan nunin, kuskure ne.
Na'am.
Fahish kuskure ne ga duk wannan ɗalibi ɗan sanawiya ma kenan. Sannan sai ya ƙara maimaitawa, sai ya ce wali yu'ayyiduna na. Zan ƙara sawa saboda a ji hakan ya faɗi, hakan ya faɗi.
Wato
To irin wannan a ce babba halifa na Sheikh Ibrahim Inyas na Afirka gaba ɗaya, a ce wannan kuskure ko da yaro ne ɗan sanawiya ba zai yi shi ba. A samu kuma ya yi isbatin nun, wannan ko yaro ɗan sanawiya wanda ya san larabci ba zai yi wannan abu ba.
Wato kuskure kowa na yi kenan. To.
Wannan ba na kawo ba ne saboda ko in muzanta shi ko in ce ai kaza kaza, a malami malami ne, yakan yi kuskure.
Okay. Wato
Wannan ban ce wannan ba, amma na kawo masa ne dan na nuna masa ga wanda ma ya fi Malam Musa.
Malam Alkanawi, ina da magana kan ka ci gaba da kan ka ci gaba.
Dan a ƙarshen wannan A ƙarƙashin wannan akwai dakatira.
Na'am.
Akwai daktor, daktor, daktor na Arabiya sun fi a irga, amma ga kuskuren da yayi wanda yaro ɗan sanawiya ma ba zai ba. Yace li
Ka gaya mishi, sarki zaki, da Allah ina da magana in ya ba da dama kafin ya ci gaba.
Insha Allah, insha Allah. Na'am, na'am.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, malam,
Da Allah kai ya je na biyun, ya tsaya in ɗan yi masa magana.
Ah, ba zai sauka ba, ba zai sauka ba, sai ka mai tambaya insha Allah, ba zai sauka ba.
A'a, kai ya je na biyun yanzu.
Okay, Malam Alkanawi, tsaya, wai magana na farko, wato Malam Alkanawi yana nufin cewa kaman a Larabci kowa na iya yin kuskure.
nake so mu magana.
A ni dai wannan kuskure yayi.
Amma tsaya, tsaya, Eh, na gode.
Kuma ba wai kuskure yayi ba, to malam sai ya bayani
Wani ɗan abu zan tambaya.
Aha, Eh,
ban gane ba. sai kuma ya kawo min da littafi da hujja. Ni wannan akwai littafi yanzu Na Annahwul Wadih a yanzu haka.
Na gane, na gane. Na gane maka, na gane maka, Malam Alkanawi, tsaya, wai zai tambaye ka magana, tsaya, ya haƙuri, tsaya.
Na'am, ina ji.
Ba mu yi wa Malam Alkanawi musu ba.
Na'am.
Akan abin da ya kawo na bidiyo da wannan.
Na'am.
Kuma da a irin mawkifin da Khalifa Shehu Mahi radiyallahu anhu yake magana, da a irin shi ne Asadu Malam Musa Yusuf ya yi wannan maganar, to ba mu da buƙatar mu yi wannan, mu ɗaliban jami'a ne.
Na'am. Na'am.
Mun san dakatira da farafisa irin wannan yana samun su.
Na'am.
Amma a gane bamban, ina so mutane su gane, shi Malam Alkanawi ya gane bambancin wato na Malam Musa Yusuf da na Khalifa Shehu Mahi.
To.
Shi ba Shehu Mahi ba littafi ne a gaban shi ba, jawabi yake wa mutane da Larabci gaba ɗaya. Ba fa jan baki ba. Munan maganar da muke yi jan baki ne, littafi ne ake karantawa kuma ake karantawa ba daidai ba. Wani gurin da ake karantawa da wasali, wani gun kuma ba wasali. Shi ko wannan jawabi yake yi irtijalan. Da Allah muna so.
Assalamu alaikum. Ka gama, malam?
Wa alaikum salam.
To, muna Eh, muna jin ka.
Ka gama?
A ban gama ba dai, kai sallama shi ne nake jin ka.
A wai bai gama ba, kai sallama ya tsaya.
Okay, to.
To, bismillah, malam.
Okay, to Ba matsala. Na'am.
Yawwa, shi Khalifatul Mahi yana yin jawabi ne da Larabci kai tsaye.
Na'am.
Da Allah a kawo mana irin wannan bidiyon na Malam Musa, shi ma Malam Musa Yusuf, wanda yake wa mutane jawabi da Larabci kai tsaye. Da Allah a kawo mana irin wannan ba takarda. A kawo mana irin wannan a gani. Ba irin wannan, in irin wannan ne a gurin ya samu wannan, ba mu da matsala. Amma nan shi kuma can Khalifatul Mahi ba criticism yake ba, ba naƙadi yake ba, jawabi kurum yake. Shi kuma nan kafa kan shi yayi zai ware mai kyau da mara kyau. To kaga ya san mai kyau, ya san mara kyau. To a matsayin da yake kai ya kafa kansa a wannan lokacin, to ana da buƙatar ya zama waɗannan abubuwan ya wuce su ga baki ɗaya, ba za a same shi yana irin wannan tuba-tuban ba. Wanda suke kallo ya ɗaliban ilimi za su yi shaida tsakaninsu da Allah. Shikenan, ci gaba.
To, bismillah.
Na'am, akramakallah, wannan abin da ka faɗi, malam, a cikin malamai. Ka san karkari na zata da kace akwai yanayi na bayanin da yake ko shi ne zai sa saboda an yi ai rasuwa ne. To, malam ya san ai Dr. Sani. Dr. Sani babu takarda a hannunsa har yau yake yin khutuba in dai ba bari na Kano ba. Sanda Malam Jafar ya mutu a ranar Juma'a, Dr. Sani ba zan manta ba. Shi ya khutuba da Larabci kuma. Amma kuma ban hango irin wannan kuskuren ba. Kuma sannan Malam Halifa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuskure biyu yayi a lokaci ɗaya. Yace li sa'idunana, sannan ya ƙara kuma maimaitawa the same a waje ɗaya, kuskure guda biyu a wannan tabbas
Akwai bambanci, shi ba littafi yake karantawa ba, shi ko Malam Musa littafi yake karantawa, baki ne kuma an wasa shi da kai yake.
Sai tambaya na gaba.
To, ita tambaya na gaba, bismillah.
Na'am, akramaka Allahu, ka yi magana dangane da ai ba ma Sheikh Ahmad Tijani ba. Ai hatta musulmi ma manzo sallama ya ce zagin musulmi fasikanci ne ko?
Na'am.
Haka kuma ya kassa kafirci ne. Wannan haka ne, haka manzo Allah sallama ya faɗi. Sai dai malam, kuma mu da muke ɗaliban ilimi, malam, sai muka hango kuma malam baya tantance tsakanin kafirci ƙarami da kuma kafirci babba, da munafunci ƙarami da munafunci babba, wanda kuma duk ɗalibin ilimi kamata a ce yana bambance wannan.
Na'am.
Abin da malam ya istidlali da shi shine wanda ya zage mu zai mutu a kafiri. Haka malam ya ce. Ko wanda ya zage mu bai tuba ba zai mutu a kafiri. Sai ce ai wannan han musulmi. To malam yana so ya ce mana yanzu sarki
Ba haka nace ba. Ba haka nace ba.
A wai ba haka ya ce ba. Isa bari ya faɗi da kyau. Malam, bismillah.
Eh, to shi
Tunda yana kan layi, bari ya faɗa da kansa. Eh, bismillah.
Hujjata a mas'alar shine hadisin man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Wancan hadisin na kashi ban ma karasa wa qitalu kufurin ba, kai ka karasa. Ni ta nai zagin musulmi fasikanci ne, haka nace.
Na'am.
Musulmi kuma ba zagin sa fasikanci ne, sai nace balle waliyi, shi kuma waliyi abin da Allah ya faɗa a haƙƙinsa man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Wannan hadisin shine hujjata, ba wancan ba.
Okay.
Ok, to shikenan, akramaka Allah, yanzu kenan wannan fasikancin wani irin fasikanci ne?
Ba shi ne hujjata ba, wannan hadisin ne hujjata.
Wai wannan hadisi ne hujjan shi.
Mutum ya fasikancin ya fita daga musulunci, shi yasa ka kawo hadisin?
Ba shi ne hujjata ba ai.
Fahimta ba.
Ba shi ne hujjata ba.
Wai a ajiye wannan hadisi ba hujjan shi ba ne.
Ba shi ne hujjata ba, kuma kowa ya koma baya ya ji bidiyon. Hujjata man adali waliyan ne akan shi, shine hujjata, faqad azantu bil harbi. Shine hujjata.
Ok, to shikenan, to malam ba matsala, mu koma malam. Yanzu malam ya yadda Sayyidina Abubakar waliyi ne, Sayyidina Umar waliyi ne, Sayyidina Usman waliyi ne.
Eh.
Nana Aisha waliya ce, kaza kaza. To malam, mu koma cikin kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na al-Qadi Iyad. To malam, meye malamai, na san malam ya karanta, me malamai suka faɗi game da wanda ya zagi wani sahabi ba Abubakar ba ko kuma ba Umar ba ko wani daga cikin sahabbai dai?
Na'am.
Shin sun tafi akan shi ma ya kafirta, kamar yanzu malam yanda ya ce ballantana waliyi a ya ce ga dalili? Haka malamai suka ce wanda ya zagi sahabi ba Abubakar ba ko ba Aisha ba cewa ya kafirta?
Ba haka ya kamata ka ce ba. Abin da ya kamata ka tambaye ni, Amsa ya kamata ka bayar na maganan da na yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na cewar man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Na'am.
Wanda ya gaba da waliyina na sanar da shi ya fito mi faɗa.
Na'am.
To batun Allah bai wa wani abu ba, wane shi ba ai kaza ba, wane ba ai kaza ba, wannan duka ba hujja ba ne.
Na'am.
Abin da ya da'awa shin mustahili ne a shari'a? Shine abin da yake akwai.
Eh, aka zan zo wannan gaba.
Abin da ya Mustahili ne a
yanzu malam, istidlalin da kai da hadisin wanda ya zage shi babu mahallin shahid a cikin hadisin, babu wajen istidlal.
hatta nan ma Abin da nake so ka amsa, abin da nake so ka amsa kafin a je ga hadisin.
Kafiri ba ai.
Wanda ya zage mu
yaƙin Allah shine mutum ya mutu kafiri, haka Allah yake.
Kaka ɗan saurare ni.
Malam kawai saurari malam.
Yadda muka fara.
Saurari malam.
Na'am.
Bismillah malam.
Yadda muka fara mu fahimta sosai.
Na'am.
Ko?
Yawa, gaskiya ne. Na'am.
To abinda nake tambaya, abinda ya yi da'awa cewar wanda ya yi mishi kaza, wanda ya zage shi, wanda yake zagin shi, in bai tuba ba zai mutu kafiri. Abinda ya da'awa mustahili ne a shari'a, ya koru a shari'a? Shine abin da ya kamata ka amsa a farko. Shine za mu magana ta
Wannan zan zo tambaya ce ta gaba. Zan zo wannan musamman ma
Ai ita ce za ta yi fasili, kaga sai mu rufe abin sai ka tafi. In yayi da'awan mustahili a shari'a, abin da zan ce a gaba, kawo nassi da ya ce abin nan da ya yi Qur'ani ko hadisi cewa ba za a yi haka ba. Ni ina da nassoshi.
Wata tambaya.
Ni ina da nassoshi da suke nuna hakan za ta yiwu. Kai kuma sai ka kawo nassoshin da suke nuna ba za ta yiwu ba. Ko ba haka ba? Shine zance, shine magana ta ilimi. Wanda ya da'awan abin da ke mustahili a shari'a, kamar wanda ya ce yau shi annabi ne, sai mu ce ƙarya yake yi. Wanda ya ce shi ba zai bi ta kan siraɗi ba, sai mu ce ƙarya yake. Sai Shehu Tijjani ya ce wanda ya zage ni, yake zagi na, yake zagi na, in bai tuba ba zai mutu kafiri.
Na'am.
To sai mu ce shin abin da ya da'awa, abin da ya ce haka dai an masa na wannan baiwar, shin ya koru a shari'a Allah ya mishi? Shine ni tambayar da na yi a lokacin da na yi karatun. Kaga ita ya kamata ka amsa tun da ni ne nake da program.
Na'am. Okay.
Ita nake da ni nake da tambaya wanda zaka amsa, kuma na yi ta a karatu, da ka shigo ya kamata ka bi ta kanta. Shin abin da ya da'awa ba zai yiwu ba Allah ya yi masa?
To Akramakallahu, to shikenan, zan amsa malam. Malam, abin ne ka cakuɗa shi.
To, muna jin ka.
Abin da ka
Ba amsa za ka ba wannan za ka ba amsa za ka ba ni yanzu kafin ka tafi bayanin ka.
Bayani zan yi kuma akwai amsar
Ka ce abin da ya da'awa ba zai yiwu ba a shari'a ko kuma zai yiwu Allah ya masa a shari'a.
Bayani zan yi ai.
Shine kawai.
To, Malam Alkanawi, muna jin ka. Zai yi ko ba zai yi ba?
Ai wannan sauka za ka yi daga layi, Mala Alkanawi, ni ne da program. Na baka dama, muna tattaunawa ta fahimta, to mu tafi a haka.
Daga layi.
Okay, Malam Alkanawi, tsaya.
Tambaya ta kamar yadda ka mun tambaya na amsa.
Zai yi ko ba zai yi ba, Malam Alkanawi?
Yau wa sarki zaki ga mishi.
Shi ne zan ba da amsa, da ya yi shiru ai zan ba da amsa.
To,
Idan na sauka sai ce na sauka, ba matsala.
To, muna jin ka, muna jin ka. Zai yi ko ba zai yi, muna jin ka.
Akramakallahu.
Na'am.
Abin da na faɗa yana cakuɗa abin ne.
To, kai dai muna jin ka.
Ba abin da ka faɗa ba, abin da na tambaya nake so ka amsa.
Zan kawo har littafi, ga littafi nan a gabana, zan kawo har littafi.
Bismillah, muna jin ka.
Duk ba na son wannan. Yanzu kafin ka kawo littafin ka fara amsa wannan. Idan za ka sauke littafin ma ya ka sauke.
A shari'a ba a iddi'a'in wani abu.
Na'am.
Sai an zo da dalili. Wannan ka'ida ce bittifaqil usuliyyin.
A'a, ba haka ba haka ba ne.
Malam Alkanawi, da ka Malam Alkanawi je, Malam Alkanawi, kai dai je kawai je.
Ko ba zai yiwu ba, me kake jin tsoro ne?
Da ka ƙyale ni zan yi bayani.
Eh, yasa na ce maka je, bismillah.
Wani dogon jawabi kawai, ka amsa da zai yiwu ko ba zai yiwu ba, sannan sai in maka tambaya ta gaba. Alabashi bayanin ka sai ya zo daga baya.
Wannan abin da yayi iddi'ai ba zai yiwu ba.
To, shikenan.
To ɗaya kenan, alhamdulillah, ba zai yiwu ba.
Sai ka ji dalili na, ba zai yiwu ba.
To kawo Nassin Allah, ba maganar malami ba.
Eh, amma shehu na zuwa.
Yadda na ce wanda ya ce annabi, wanda ya ce annabi ne, ba zai yiwu a ce yau akwai annabi ba.
Malam Alkanawi, saya, tsaya, saya, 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 Malam Alkanawi na zuwa.
Ba zai yiwu a ce yau wani ya ce ba zai hau kan siraɗi ba, ba zai bi ta kan siraɗi ba. To ka kawo hadisi, aya mu kama sarihiya ko hadisi mu kami sarihi wanda ya ce abin nan da ya da'awa ba zai yi ba, ba maganar malami ba.
Very good, very good. To, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, saya, tsaya. Malam Alkanawi, Malam Alkanawi.
Wannan da kake ta idan akwai nassi.
Oh, Malam Alkanawi.
A ka'ida wanda duk ya da'awan A ka'ida a musulunci wanda duk ya ce yana da abu.
A'a, Malam Alkanawi. Malam Alkanawi.
A ka'ida abin da ake nema a tabbatar abin nan Allah yana
Jini na A'a, Malam Alkanawi, jini nan, jini nan.
Allah ba zai ba Shehu Tijjani wannan abun ba.
Okay, shikenan.
Allah ka ce.
Eh, Malam, shikenan.
Allah ne mai bayarwa.
Shikenan, Shehu, ka yi tambaya.
Bayar ba. To kaga sai ka inda Allah ya ce ba zai bayar ba ko
Shikenan, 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 Shehu ya yi tambaya. Yanzu Malam Alkanawi, kana ji na ko? Kana ji na nan?
Eh, ina ji.
Okay, to Malam Alkanawi, ji. Malam Alkanawi, ji magana da yi. Malam ya kuri na zuwa, malam na zuwa. Malam Alkanawi, tun da ka ce ba zai yiwu ba, to yanzu muna jin ka, me dalilin ka?
Ai ni zan yi tambaya kuma ta gaba ai.
Shine to.
Eh, me dalilin ka?
Abin da yake cewa Allah ba zai yiwu ya ba wa Shehu Tijjani wannan abin ba, mutane su fahimta.
Eh, Shehu, kai mai tambaya. Ka mai tambaya ya gwada, amma hujja na Qur'ani da hadisi ko malam?
Allah zai ce tun ai abin da nake so a fahimta, zai magana, wallahi zan bashi ya magana. Amma masu kallo su fahimci tambayan da nake mishi, ka ai wani guri.
To malam, ka bari.
Na ce
Malam Alkanawi.
Malam fa ni zan yi ne na sauka, in ka ga dama za ka yi awa ɗaya kana yi.
Malam Alkanawi, ji, kai ka ce wai ba zai yi ba.
Nake mu fahimta ni da kai.
Eh, malam, ana sa fahimta.
Yauwa, kakka gudu, ya a hankali, ya a hankali, za ka yi jawabin ka yadda kake so, kakka gudu ne wani guri.
Malam Alkanawi.
Kakka tafi wani guri in har da dai ma tambayar ka fahimce ta, jama'a masu kallon mu su fahimta. Na tambayi Masu kallo da
Malam Alkanawi, shikenan. Malam Satuna, Malam Alkanawi, yi bayanin ka. Sai malam na magana, bar malam ya kare.
A'a, tsaya, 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 sai na maimaita. Ba duk sai da ya maimaita odiyon Shehu ma yi so uku duk na bashi dama.
Na'am.
To zan maimaita tambayar sai ya ci gaba. Yan uwa masu kallo da sauraro su fahimta.
An ji da kyau, na'am.
Tambayar da na mamala Alkanawi.
Na'am.
Abin nan da Shehu Tijjani ya ce Allah ya mishi.
Na'am.
Shin zai yi Allah ya bashi ko ba zai yi ba? Sai ya ce Allah ba zai bashi ba.
Wai ba zai yi ba, eh.
Allah ba zai bashi ba, shine ma'anar ai ba zai yi din ba. Allah ba zai bashi ba.
Na'am.
To tun da kace Allah ba zai bashi ba, to Allah muke so ka kawo ko kuma manzo na Allah inda ya ce Shehu Tijjani ba za a bashi wannan abun ba, ko kuma Allah ya ce ba zai ba Shehu Tijjani wannan abun ba. Abin da nake so mutane su fahimta kenan. Bismillah,
Zan ɗan gyara ma wani abu a cikin maganar taka.
Eh, cikin maganar ka ka gyara, ba damuwa.
Cewa kai Allah ya bashi. Ni cewa ne Allah bai bashi ba.
Eh, to bismillah.
Kai ne kace Allah ya bashi.
Eh.
Ni na ce Allah ya bashi.
Allah bai bashi ba, amma ko zai yiwu, ai Allah fa'alun lima yuridu ne.
To bismillah.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna.
Na'am.
Dan.
Haka ni Allah cewa kuka Allah ya bashi shine muka ce ba mu yadda ba mu.
To, bismillah.
Kaga inda filin daga
yake. To in haka ne ai ba matsala sai wannan Alkanawi.
Eh, bismillah.
A inda kai kace baka yadda ba, ai ba mu da matsala.
Na'am.
Ai ba mu da matsala. Amma dama abin da muke so ku yadda Allah zai iya bayarwa, amma ba ku yadda ya ba Shehu Tijjani ba. Allah ya saka maka da alheri, wannan ba mu da matsala wallahi.
Na'am. To,
bismillah. Ai akramukallahu, Malam Musa ma ai da ya zo yayi bayani shi ta'ayinin har karanto sharhi yayi na ƙarƙashin qul ma kuntu bid'an minar rusul, ta'ayini ake magana.
Na'am, na'am.
Amma na wani abu, ko da a ce wani abu bai tabbata ba, Allah yana da iko, ba abun fa da ya gagara Allah fa.
Na'am.
Dan haka amma
Amma na ji daɗin wannan jawabi naka, Malam
ce ba mu yadda ba.
Na'am. Na'am.
Kaga shine filin dagar.
Na'am.
Dan haka malam, mu koma cikin Suratul Baqara. Kamar yadda nace malam ya cakuɗa abin ne. A ƙa'ida ta shari'a, kamar yadda nace ni ɗalibi ne ba malami ba, ɗalibin shari'a ne ni.
Na'am.
Dukkanin wanda yayi da'awa dole sai ya kawo hujja. Lakin albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi yasa kuma malamai na shari'a suke komawa zuwa ga al'aslu, shine bara'atu zimma, baqa'u ma kana ala ma kana. A farko Allah bai ba kowa komai ba. Da haka duk wanda ya zo ya yi iddia ya ce Allah ya ba wa wani, sai ya zo da dalili. Wannan bittifaqil ulama, malaman usul. Al-musbitu yalzamu dalilu. Wannan ka'idar Ibn Qudama a cikin Rauda shafi na 451 ya kawo cewa malamai sun yi ittifaqi cewa dukkanin wanda ya tabbatar da wani abu cikin addini to dole sai ya ka dalili. Wannan ba wanda yake da wannan. Inda malam yake cewa a hankali shine gurin da zan zo. Sai dai halin nafi yalzamu dalilu, shin wanda ya kore dole ne ya ka dalili? Wa yanzu ni da nace bai bashi ba, to shin dole ne na kawo dalili da yake nuna bai bashi ba? To nan ne malamai suka yi saɓani. Amma wanda ya tabbatar da wani abu dole ya ka dalili, wannan bittifaqil ulama, ina ƙara maimaitawa. Sai dai wanda ya kore, ni da nace ban yarda ba, shin dole na ka dalili? Nan ne suka yi wannan saɓani.
To, muna jin ka, muna
Ibn Qudama ce wa qala qaumun fi shar'iyyati ka qaulina. Wa'ansu mutane, dan shi Ibn Qudama a fahimtarsa annafi lil hukmi yalzamu dalil.
Na'am.
Wanda ya kore hukunci dole ya kawo dalili. Wani yanzu da aka ce an bashi sai nace ban yadda ba. Ibn Qudama ya ce to dole in kawo dalili na rashin yadda ta. Sai kuma ya ce wa qala qaumun, wa'ansu mutane suka ce fi shar'iyyati, a cikin abubuwa na shari'a ne in ka tabbatar cewa dole ka kawo dalili, sai ya ce ka qaulina, kamar faɗin mu. Yace wa fil aqaliyat, a cikin kuma abubuwa na hankali, shine abin da malam yake ta maimaita tun da shi yasa nace ya bari na karanta. Yace wa fil aqaliyat la dalila alaihi, a cikin abubuwa kuma na hankali in nace a'a ba zai yi ba, to ba wai dole in kawo dalili ba, amma a cikin na shari'a to dole in kawo dalili. Sai ya ce kuma wa qala qaumun la dalili alaihi mutlaqan li amrayni. Wa'ansu ma suka ce gurin tabbatarwar na hankalin da na shari'ar gaba ɗaya babu dalili. Wa kai gurin korewa na shari'ar, in mutum ya kore ba za a ce dole sai ya ka dalili ba, in mutum ya tabbatar ba za a ce dole sai ya ka dalili ba. Wa'ansu kuma suka raba suka ce a dole ya kawo dalili idan abubuwa ne na shari'a, amma idan na hankali ne to ba zai ka dalili ba.
Masha Allah.
To don haka yanzu irin wannan da malam yayi, ayar inda malamai suka ciro wannan hukuncin da wannan khilaf din shine faɗin Allah maɗaukaki cikin Suratul Baqara: wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara.
Na'am.
Sai Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
To.
Sun yi da'awar abubuwa ne guda biyu. Na farko sun yi annafiyu, sun kore, dan suka ce lan yadkhula aljannata, ba wanda zai shiga aljanna, sun kore. Sai suka ce illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya kasance ba yahude ko ba nasari.
Na'am.
Sannan kuma kaga sun korewa waɗansu shiga aljanna kuma sun tabbatar wa da kansu.
Amma da Allah ya ce qul hatu burhanakum, shin a korewar cewa waɗansu ba za su shiga ba ko a tabbatarwar ne?
To, hujjojin kenan ko Malam Alkanawi?
Malamai abin da suka ce a tabbatarwar da suka ce su ɗan aljanna ne.
Na'am.
Shi ne Allah ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Da haka kai ma yanzu ka zo ka tabbatar wa da wani aljanna.
Na'am.
Kamar yadda wa'ancan suka tabbatar wa kansu, Allah ya ce kul hatu burhanakum. To kai ma dole ka kawo dalili. Wannan bittifaqil usuliyyin, ina ƙara maimaitawa.
Mun gode sosai.
Cewa al-musbitu yalzamuhu dalil. Annafi hal yalzamuhu dalil am la, shine saɓani. Wani suka ce fi shar'iyyat, wani suka ce a fil aqliyat, wani suka ce duk gaba ɗaya, wani suka ce a'a ma ba ma sai ya kamawo ai wannan ba. Dan haka malam, tabbatar da Sheikh Ahmad Tijani da aka yi cewa yana da kaza a cikin aljanna, dole a ka dalili.
To, insha Allah.
Dan malam a wancan kawai cewa ya Allah ne ya bashi.
Na'am.
Kawai Allah ne ya bashi.
Na'am.
Kuma malam ya yi ƙoƙarin ya haɗa Bukhari da cewa wai ai daidai yake da wannan. A'a, akwai bambanci malam. Akwai bambanci. Shi Bukhari akwai isnadi. Akwai isnadi, an wane, an wane, an wane. Yana daga cikin shurutu siha na hadisi sai an samu ittisalus sanad.
Annabi ne ya sharɗanta?
Bukhari ya kawo mana hadisan ne daga wane, sahabbai ya fara gayawa.
Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sannan sahabbai Ai malam, ka daina shiga cikin zance na.
Ta'ayini nake magana.
Malam, zan sauka fa, kana da dama kai bayani.
A Wai ta'ayini.
Asadus Sunna ya zo ta yi ta'ayini, ni lokacin hujjar ta'ayini ce ai ɗauko zance na kai zaka aje min shi ba inda na ajiye ba.
Wai ta'ayini.
Warware zance na.
Ta'ayini aka ce mu kawo ta'ayini, shi ne nace to a kawo inda manzo Allah ya ce Bukhari sahihi ne. Ta'ayini a nan na ɗau wannan magana.
In na sauka Malam Musa
Kaka kai min magana inda ba nan take ba.
To, bismillah.
sai ka sai ka gama faɗi sannan ya zo ya warware ka.
To, bismillah, bismillah.
To in dai malam so, in dai malam so yake a gane, To malam ya bari na gama.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Yawa sai in sauka, sai ya zo ya
Ai shi yasa kaga yasa malam ya baka lokaci.
Yana magana yana Uwa kaga
Ka yi magana da yawa. Akwai abubuwa da ka tattauna wanda za a bi su.
To shikenan, malam Kano, don Allah ka takaita zance, bismillah.
Ijazi ba.
Yawa, sannan daga ƙarshe malam, To kaga dan haka akwai wannan silsilatul rijal.
Takaita zance, takaita. Na'am.
An wane, an wane, shi yasa Ibn al-Mubarak ya ce al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a.
Na'am.
Isnadin nan daga cikin addini yake. An wane, an wane, an wane. Sahihul Bukhari sai da aka karɓo daga sahabbai, daga tabi'ai, tabi'u tabi'ina, haka dai haka har ya kai zuwa kan Bukhari. Amma shi Sheikh Ahmad Tijani akwai abin da ake ce masa al-inqita. Shi bai zamani da manzon sallama ba. Da haka kaga mutum ya ce ai da Sahihul Bukhari da wannan, gaskiya babu wajen shabahi. Wannan idan kiyasi ne, babu illa jami'a baina zaka wa haza. Sannan daga ƙarshe malam ya faɗi wata magana wanda shine zan sauka. Malam ya ce wai sarki ka yi masa wata tambaya.
Na'am.
Sai malam ya ce shin kace wai idan wani daga baya ya zo ya ce shi ma shine cikamakin waliyai, shin za a ƙaryata shi ko za a yi ko za a gazgata shi a yadda? Sai malam ya ce idan ya faɗi to shi ya yadda shi kaɗai. Ko haka malam ai ya ce, amma mu za mu ce mu mun yadda Sheikh
Ba haka nace ba. Ba haka nace ba.
A Wai a malam, wai wa'anda suka yadda da shi wannan su suka yadda, amma mu ga inda muka yadda.
Ba haka nace ba.
Yawwa. To amma wannan waliyin da awa yayi a cikin Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatimi.
Na'am.
To malam in ya dora mu akan haka, yaya za a yi da faɗin Sheikh Ibrahim Inyas a cikin Kashiful Ilbas? In ka duba cikin shafi na 120 daidai. Shafi na
Ban fahimci abin da kake magana ba. Ka fahimci cewa yadda ka faɗa ba haka na faɗa ba?
Wanda ya ce
A ya fahimci, na maimaita mai.
Faqad radda da'awata nabiyyin, cewa duk wanda ya komar da da'awa ta wani waliyi to kamar ya komar da da'awa annabi ne. Kamar yanzu wani wali ya ce shi ne shugaban waliyai, shi ne cikamakin waliyai, sai kai ka komar da wannan da'awar tasa saboda kai kana da Sheikh Ahmad Tijani, to ya ce kamar ka mayar ka komar da da'awar annabi ne. Wanda kuma ya komar da da'awar annabi, wannan kafiri ne.
Na gode.
Kaga dan haka to yawa, dan haka to ya za a yi malam ya mana wannan? Ina yi muku fatan alkhairi, kuma malam ina ba da shawara musamman malam, mu ƴan uwa ne, kada ko jin zafi da wani yayi wani abu a ringa kausasa muryoyi.
Na gode malam Alkanawi.
A'a, wannan yana da kyau saboda a fahimta.
Idan ka zo kai magana na ilimi, malam,
Alkanawi, ka bari na ba da amsa, lokaci yayi, ina so
masu ji wallahi suna ji, akwai masu hankali, akwai ɗaliban ilimi.
Okay, mun
To amma malam, ina ba da shawara irin wannan abin, Allah dai madaukakin sarki ya sa duk mu dace gaba ɗaya, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ya ba mu ikon binta. Ina yi ma fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gode. Tambaya ta ƙarshe ita na ji. Ba ka kuma ɗaukan waya ba, Sarki Zaki, ta ƙare.
A Malam Garba na kan layi.
Tambaya ta ƙarshe ita na ji. Ai yayi tambayoyi, ka bashi yayi kusan minti 30, kuma ga abubuwa da ya faru, ai sai mun ba da amsa.
A sosai, a ban doki layi ban, a ina nufin Malam Garba yana kan layi, domin ka ce kan doki kira, kuma sun ce Malam Garba na kan layi.
Okay, to daga shi za mu rufe, daga Malam Garba.
To shikenan. Abin da nake nufi kenan.
A ƙarshe, tambayar ƙarshe ɗin nan da yayi ta cewa da wani wali zai zo ya ce, da wani mutum zai zo ya ce shine ya fi kowane wali.
Na'am.
To ai abin da yake akwai inda Malam Alkanawi bai gane ba.
Na'am.
Ai kenan an yi da'awar abu, mutum biyu sun ce suna da abu ɗaya. Hular kanka.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sai aka aje ta a gefe, sai na ce tawa ce, sai ka ce kai kuma taka ce.
Na'am.
Kaga ta mutum ɗaya ce.
Na mutum ɗaya ne, gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
To wancan makamin da ake magana, makamin da ya fi kowane wali ake magana. Mukamin nan ƙwaya ɗaya ne.
Na'am.
Sai Shehu Tijjani ya ce nasa ne, sai wani yau ya fito ya ce nasa ne. To kaga na mutum ɗaya ne.
Na'am.
To a nan wa za ka ɗauka? Ba wanda ka fi yarda da shi ba?
Wanda
ka fi yarda da salaharsa da adalarsa da waye?
Sosai, wanda ka fi yarda da shi, shi da ka ba.
To shi ne maganar da muka yi. In wani ya fito ya ce shi shi ne.
Wato
to ya yi da'awar abin da Shehu Tijjani ya da'awa, kuma abu ɗaya ne mukamin.
Wato malam, in za mu fahimce ka, wato ni da na Tijjaniya, she wani ya ce da she ni ma wanda na fi yarda da shi shine Shehu Ahmad Tijjani, shi na ce shi ne. In wani misali wani bakadire ko kuma a'a wani izala, shi ma ya fi amince ma nashi, ce a'a nashi ne, shi ma wanda ya amince da shi kenan, mu duka mu ba laifi, ni ga wanda na amince da
shi kenan sai ya je ya riƙe shi ba, ni na fi aminta da wani. Tunda abin da aka faɗa mutum ɗaya ne zai samu, kujera ɗaya ce.
Na'am.
Ba kujera biyu ba ce. Sai da haka ni Shehu Tijjani na fi yarda da shi. Shi kenan. Sannan akwai maganan da ya ta maganan usulu, ina so mu koma farko, ya yi wata magana da na ji daɗinta. Ya ce ni ne ban yadda ba.
Na'am.
To mutane su gane bambancin ƙaryatawa da kuma ban yadda ba.
Na'am.
Da na ce ban yadda ba, sai na ce kuma ƙarya ne. To shi ma Alkanawi bai haka ba, shi ya ce shi ne bai yadda ba, amma Allah fa'alul lima yuridu ne, zai iya yin komai.
Na'am.
Haka ya faɗa.
Haka ne, haka ne.
Zai iya yin komai, fa'alul lima yuridu ne, zai iya yin komai a ciki, har ya wa Shehu Tijjani wannan karaman a cikin komai din da ya ce. Sai ce kawai dai shi a ce Shehu Tijjani an masa bai yadda ba, shikenan.
Na'am.
Maganar kuma wanda ya kawo ya magana yake ya kawo dalili, gaskiya ne. Mun kawo dalili, abinda muka ce abinda Shehu Tijjani ya da'awa ba mustahili ba ne, ba korarre ba ne. Ba korarre ba ne, bai da'awan abin da yake mustahili ba. Abu ne ja'izi, Allah zai iya masa, sai ya ce Allah ya masa. Muna da dalilin da zai iya sa a ce Allah ya masa, saboda shi abin da yake tunani ya aka ya san Allah ya masa kuma bayan annabi ya wafati.
Na'am.
To mun faɗa ana samun ilimi daga Allah ta hanyar turo wa mala'ika, kai ba annabi ba ne.
Sosai, kuma ga mafalki.
Ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili a yi magana da shi, wannan saɓani ne, wasu sun ce su ba a gani, wasu suka ce ana gani, kuma ba iya su baye ba, har malaman hadisi sun tafi akan cewar ana gani, kamar Alhafiz Ibn Abi Jamra, malamin hadisi ne, ya ce ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fili, ba Shehu Tijjani ba, tun kan abi Shehu Tijjani shekara ɗaruruwa. Ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fili, a haɗu da ruhaniya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gan shi a ruhi, ana yin haka. Hadisi ya zo mara alifina fasayar alifin ya kazati, muna da marka. Muna da marka. Kaga wannan kenan. Sannan akwai wata magana da ya ta cewar menene ta uku, akwai wata magana da ya ta tsakiya akan menene, akwai wata magana da yanzu nake so in ba da raddinta, ta zo min. Ya kawo maganan Yahudu cewa su za su kawo yau da albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hujja shine sai wannan ita ce hujjan mu. Yau wasan abin da nake so in magana, wai Bukhari Da ya kawo maganar Bukhari, ita ce, Sarki Zaki, baka riƙe min ba, Allah ya tuno min da ita. Maganar Bukhari Da ni inda na aje hujjata ta Bukhari daban, inda shi kuma ya ɗauke ta daban.
Na'am.
Ni inda nake kafa hujja da Bukhari cewar ta'ayini, Malam Musa Yusuf da ya zo ya yi karatu, cewa ya a zo masa da Qur'ani ko hadisi da ya ayyana. In an ce ayyanawa fa, a ambaci sunan Shehu Tijjani kenan. Ko a ambaci sunan a Qur'ani ko a ambaci sunansa a hadisi. Shine ta'ayini, haka ya ce. To sai na ce Bukhari da Muslim babu inda ya zo a Qur'ani ko a hadisi aka ayyana cewa sahihai ne.
Eh, na'am. Haka ka.
Abin da nace kenan wajen ta'ayini, ba inda manzon Allah ya faɗa ya ce Bukhari sahihi ne, ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce Muslim sahihi ne, ba inda Allah ya faɗa, ba inda annabi ya faɗa.
Sosai kan.
Sai na ce to mu ma mun yadda. Ta yaya aka yadda sahihai ne? Sai aka ce su shi Bukharin adali ne, an yadda da shi. Sai ya ce mazajen da ya karɓi hadisan a gunsu su ma adalai ne. Sai muka ce to shi ma Shehu Tijjani da ya faɗa, sai a tambaya adali ne? Su waye mutanen zamaninsa da ya zamani da su? A tambaye su yaya halin Shehu Tijjani yake, yaya adalcinsa, shin za a karɓi zance a gunsa? Shin yana yin abin da ba za a karɓi zance a gunsa ba? Mutanen da suka zamani da shi su za su faɗa. To sai ka je ka kalli abin da aka rubuta a littattafai irin su Salwatul Anfas, littafi ne na ba ɗan Tijjaniya ba suka rubuta tarihin Shehu Tijjani. Ka gani me suka faɗa, ba ɗan Tijjaniya ba ne, Salwatul Anfas. Irin su irin wa'annan littattafan, sai ka je ka duba suka ga me aka faɗa kan Shehu Tijjani, ya adalcinsa, waye shi, ya iliminsa, ya qur'aninsa, ya halinsa da mutane, ya kazansa, ya kazansa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ka ji abin da ya ce Allah ya masa ba zai iya yi ba, sai da kanka Mala Alkanawi ka ce zai iya yi. To ai shi kenan, kawai baka yadda ya Shehu Tijjani ba, ba mu da matsala. Wannan ba matsala ba ce ba, ba dole da iya haka aka tsaya duk da ba mu dinga faɗa da yan izala ba. In suka ce akwai abin Allah zai iya yi, kawai ba mu yadda ya masa ba ne, shi kenan. Amma yadda ake zuwa ake a ce ƙarya ne, bayan an ce ƙarya ne kuma sai a ce kafirci ne, ba mu inda ake faɗa da mu kenan.
Na'am.
Yawwa.
Sa'annan malam, jiya wannan sunan shi nan Malam Asadus Sunnah ya yi wani tambaya cikin tambayansa da ya ce wai duk mallumman mu da su zo nan ga in tambaye su, shin a cikin littattafan mu na Tijjaniya ba ɗaya inda aka taba zana, bai ce littafi wani littattafan mu na Tijjaniya ba inda aka taba cewa waliyi ya fi ba annabe, wai domin shi ya gaggani, babu?
Ba inda aka ba, in dai littafi na Tijjani, na malaman Tijjaniya ne mu'tabarai. Malaman Tijjaniya mu'tabarai wanda ake izina da su, shehunai ne, aka yadda malaman Tijjaniya suka yadda malamai ne, to babu haka.
Masha Allah, shikenan.
Babu haka.
Shikenan.
Kuma za mu zo maganar mu ce ta karatun gaba.
Insha Allah, shikenan.
Eh, ita ce karatun gaba, muna nan tafi abin da ya ce mu yi za mu zo mu yi in Allah yadda.
Insha Allah, masha Allah. To bismillah, Malam Garba.
Daga Malam Garba shikenan za mu yi addu'a.
Malam Garba, kira na ƙarshe.
8:15 yanzu. Sarki Zaki, ka riƙe na awanni da yawa.
Assalamu alaikum, Malam Garba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Garba.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna ma godiya wa Shak Saidi Malam Shak Abbas Sadauki, Allah ya saka masa da alheri.
Barakatuh.
Amin.
Hakika wannan karatu tun daga farko har ƙarshe, kuma alhamdulillah, wallahi duk abubuwan da aka kawo mun gamsu, mun kuma da duk abin da ka faɗa, alhamdulillah.
Amin ya rabbi. Alhamdulillah.
Dama shi kullum karatu akan yi ne, idan aka yi ta sai abin ya rabu gida biyu. Wani ya ji ya amince ya yarda, wani ya ajiye kunnensa, ya zuciyar ta toshe ta ruhu, ba zai karɓa ba. Alhamdulillah, masu son karɓan gaskiya sun karɓa kuma sun aminta. Dama duka bayanan abin da shi Malam Yusa Yusuf ya faɗa ranar akan maganan Shehu Tijjani, ya ce a kawo masa nassi wanda ya tabbatar cewa Shehu Tijjani waliyi ne.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, kamar yadda shi ma Malam Abbas ya kawo masa hujja, ya ce in an bi wannan tsarin to da a rugurguza addini gaba ɗaya. Saboda dukkan sitti sa'in nan malaman hadisin nan guda shida, ba wani nassi ne ya fito ƙarara ya ce dukkan abin da zai kawo ingantacce ba ne. Buhari ba sahabi ba ma tabi'i ba ne.
Gaskiya ne.
Shi kansa Imam Muslim da sauran dukkan wayannan hadisun imani ne ya sa aka aminta da su aka yadda. Haka malamanmu na kira'at dukkanin su wa'annan wanda aka suka zo suka inganta guda bakwai.
Duka imani ne sa muka yadda dole in kai kira'a sai ka danganta Qur'anin da su kamun a karɓa maka. To in ka ce dole sai wani hujja ya zo daga nassi kai tsaye ko hadisi ya ce dole ne Imam Nafi ko waye daga cikin malaman kira'a dai a ce ka kawo wani hujja, ba za ka iya kawowa ba.
Gaskiya ne.
To yadda da imani haka yasa aka yadda Shehu Tijjani wali, kamar yadda shi Malam Alkanawi ya zo ɗazu, in ka ce baka yadda ba, dama ai hidiman waliyai ba dole ba ne. Sai wanda ya da imanin harkan waliyai shi yake yadda da akwai waliyai, wanda bai yadda bai ji abunsa. Dama faɗan mu da su Yasa dama a cikin izala dai wuya da matukan wahala ka ga nuna wani an ce wali, saboda dama ba su yadda da harkan walittaka ba.
Gaskiya ne.
To mu da muka yadda akwai waliyai, su bar mu da kayan mu. Mun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da Alqur'ani, mun yadda da dukkan wani kome na musulunci. Sha'anin waliyai wani ne, la in shakartum lazidanakum. Mun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabawa, sai Allah ya ƙara mana da waliyan Allah. Sai zama kamar mutum ne ya zama yana da local government, yana da state, yana da matakin federal. Alhamdulillah, mu ba mu ce kowa ya da Shehu Tijjani ba, amma idan aka ce sai mun kawo aya akan Shehu Tijjani waliyi ne ko shi katimul auliya ne, to dole sai an kawo mana aya da ya tabbatar cewa sai Imam Muslim, sai Imam Bukhari, Tirmidhi, sai an kawo mana aya da ya tabbatar cewa duk abin da suka rawaito mana direct daga Annabi ingantacce ne ko daga Qur'ani ingantacce ne. Mu ba mu ce ba, dama ita sharaɗin bin wilaya ba dole ba ne, amma taɓa su yana rage wa mutum imani. Alhamdulillah, mun gode tunda shi Malam Alkano ya fito ya ce shi bai yadda ba ne, shikenan. Rashin yardansa ba zai tabbatuwan Shehu Tijjani wali ba ne.
Shikenan.
Ko ya yadda ko kar yadda, abin da Allah ya shar'anta ba mai canjawa. Yau ko gwamnatin Najeriya ne ta yi abu, baka da iko ka canja. Muna kallo a ƙasar nan yanzu gwamnatin Najeriya ta ɗauki kuɗi, ta ɗauki mutum daga cikin sharar bariyatu, wato Nnamdi Azikiwe, ta manna shi a jikin 500. Ta ɗauki musulmi daga cikin khairar bariyatu, wato Sir Abubakar Tafawa Balewa, ta manna shi a jikin ₦500. Dan me baka tambayi me yasa gwamnati haka ba? Haka da iko ka canja ko da hidiman gwamnatin ƙasa ne, bare gwamnatin Allah. Saboda Baza abun a koli da a gani.
Subhanahu wa ta'ala.
Muna saboda haka abu ne mai sauƙi. Mu dai alhamdulillah da Allah ya bar mu a wannan hanyar, kuma muna nan muna bi. Kuma duk wanda yake ƙoƙarin ya ruguza wannan harkan, wallahi ya kama maliya da yasa, dan ba zai iya ba. Kamar yadda shi ya faɗa, babu wani daga cikin magabatan ba irin gwagwarmayar da ba su yi ba.
Insha Allah.
Duk irin wannan nau'in da wannan malumansa sun yi, sun yi, sun yi, sun gama, sun tafi. Kullum lamarin haɓaka yake, ba abin da ya canja. Saboda haka Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya, ya ba mu ikon binta.
Da gaske. Amin ya rabbi.
Ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.
Amin.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara Malam Abbas da alheri, ya ƙara masa imani.
Amin. Amin, amin sayyidi. Allahumma amin.
Farman sayyidina Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Allah ya saka da alheri.
Ba kowa adalci. Mun gode, Allah ya saka da
Na gode, na gode.
Allahumma amin. Amin, amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a wannan jawabi ne mana na PC kitabuhu miskun, ya cika mana da jawabi mai daɗi, mai abu. Muna godiya ga Sayyidi Malam Abubakar. Yanzu Sarki Zaki, Ibnu Taymiyyah Shekul Islam ake ce mishi. Ka san waye Shekul Islam? Annabi Muhammadu ne Shekul Islam.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am, okay.
Shine shehin musulunci, a gunsa ake karɓar musulunci, alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Shine ya zo da musulunci, a gunsa ake karɓar meye musulunci, me ba musulunci ba. Da haka shine Shekul Islam. Amma an laƙaba wa Ibnu Taymiyyah Shekul Islam, Shekul Islam, mu ma faɗa miki. Yanzu sai in ce su ka mana hadisin da Annabi ya ce Musa wannan Ibnu Taymiyyah Shekul Islam ne. Aka hadisi in ce aka hadisi inda Annabi ya ce Ibnu Taymiyyah Shehul Islam ne, ko aya Ibnu Taymiyyah Shehul Islam ne, aka mana hadisi. Na faɗa haka? Ni ba zan faɗa ba. Saboda me yasa? Mudda suka yi zamani da shi ne suka ga ilimin shi, suka ga yana da ilimi, suka ce kai, wannan Shehul Islam ne, suka bashi. Shikenan, haka suka gani. To haka Shehu Tijjani da ya ce shi khatimul auliya ne, wanda suka zamani da shi suka ga adalarsa, suka ga cewa eh, ahalin a karɓi zancensa ne, suka ce sun yarda. Abin da ya da'awa ba mustahili ba ne, ba korare ne a shari'a ba, Allah zai iya bashi. Saboda haka Allah ya bashi tabaraka wa ta'ala. In ka ce bai bashi ba, to ka ce Allah bai bashi ba. In ya bashi, kai wa Allah ƙarya. Wa man azlam man kazaba ala Allah ko kazzaba ala Allah, to kai wa Allah ƙarya, ka ce Allah bai bashi ba. To in kuma ya bashi, ka ƙaryata abin da Allah ya tabaraka wa ta'ala. Kaga hadarin da haka. Yadda Mala Alkanawi, na ji daɗi sosai, na ji daɗi da a ce yan izala irin Mala Alkanawi ne a wannan fagen, duk da an zauna lafiya. Wannan ce kucan duk da an ajiye shi, da za su zo su ce mu ba mu yadda ba, amma Allah zai iya yi.
Zai iya yin fiye da haka. Wallahi ba mu da matsala. Je ka duk wanda ka ga dama ka ce ma Malam Musa Yusuf shine katimul auliya, ba mu da matsala, ba mu da matsala kwata kwata, Sarki Zaki. Saboda haka haza kulluhu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa laka. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya dafa mana.
Amin, amin, amin.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon guje mata.
Amin.
Allah kada ya ba mu ikon kare ƙarya. Allah kada ya ba mu ikon kare ƙarya.
Amin.
Ko muna sane ko ba ma sane, Allah kada ya ba mu ikon wannan.
Amin.
Albarka ne duk inda za mu kare ƙarya, to Allah ya sa ta lajubizi a cikin harshen mu, ya zama mun kasa, mun dakushe, mun rasa yadda za mu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya, ba mu ikon guje mata, binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dambarwa da ake ta yi, ake ta yi, to ina gayyatar Malam Musa Yusufu ya fito platform ɗin na Sarki Zaki kurum a kare ta, a zo mu tattauna ni da shi akan wannan masail din, a wuce gurin gaba ɗaya, kamar yadda aka wuce maganar marar ali bil manami fasairani fil da shi da Malam Munir, sai di Malam Munir Koza, sai aka wuce wannan maganar. To wannan ma a zo a wuce ta da Allah, batun littattafan Tijjaniya nan da fil jannatul uliya lahu arba'una, a zo a wuce gurin kawai a tattauna rana ita yau ko ranar Lahadi ko ranar ma yaushe ne sa kawai a zo a haɗa, a zo a wuce gurin. Ya fi ita wannan kace na ce din shine abin da ya kamata a yi. Allah ya datar da mu. Sarki Zaki, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara buɗi a cikin arzikinka, ya ƙara maka yalwa, ya ƙara kiyaye mana kai. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji kan magabatanka, ya yi albarka cikin zuriyarka, mu ma ya albarka cikin namu, mu ma ya ji kan namu magabatan. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Sayyida Maryam da ƴan Maulan mu muna ƙara jaddada mata addu'a, Allah ya ƙara mata kusanci, Allah ya sada ta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi alladhi min Allah subhanahu rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.